Faransa ta rasa Nijar, ta rasa Mali, ta rasa Burkina Faso, inda ake satar uranium ɗin Nijar yanzu babu, to tana neman wata sabuwar Nijar ce.
Najeriya da ƙasar Faransa na Emmanuel Macron da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na shirin ƙulla alaƙa mai ƙarfi. Ƙasar Faransa dai na ta zawarcin Najeriya ne tun bayan da ta rasa ƙasashe irin su Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda suka yi bore suka ƙaurace mata kuma suka kore ta ma daga ƙasar da ƙasashensu gaba ɗaya, kuma suka kafa ƙungiyarsu ta AES. Kawo yanzu dai wani cece-kuce ne ɓarke a tsakanin al'ummar Najeriya da gwamnatin ta Najeriya da ma 'yan majalisa, inda wata doka mai shirin tabbatar ko kuma mai shirin ba ƙasar ta Faransa karɓar haraji irin na tarayyar Najeriya gaba ɗaya. Da dai ra'ayin Malam Imam Lawal Sharif. Daga bisani kuma Dr. Malam Hassan Akadi ya yi ƙarin bayani akan wannan batu. Ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin sanin muhimman batutuwan da aka tattauna a ciki. Sannan muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Faransa ta rasa Nijar, ta rasa Mali, ta rasa Burkina Faso, inda ake satar uranium ɗin Nijar yanzu babu, to tana neman wata sabuwar Nijar ce. Ina ce sabuwar Nijar? Najeriya. Domin yarjejeniyar da aka yi da ƙasar Nijar da ƙasar Faransa a ringa ko kuma kamfaninta ya ringa tattara harajin Najeriya, ina dalilin wannan yarjejeniya? Ba wannan dalilin. Amma saboda son zuciya, mutane sun ga abin da aka yi ba daidai ba, sun ga abin da aka yi ma Nijar shekara 50 da kusan tara ko 60 da wani abu, Faransa na zaluntar su, tana mai da su baya. Yanzu Faransa za a rakito ta zo ta ringa ansa haraji a yarjejeniya da ita, ayi kaza, ayi kaza. Domin mun san wanda duk dai zai ce a shiru akan wannan ko ya goyi bayan doka irin wannan ta zalunci, to ula'ika yal'anhumullahu ne wa yal'anhumul la'inuna. Ya kamata san wannan. Wanda duk zai goyi bayan Faransa ta zalunce mu, to yana daga cikin wanda Allah ya tsine ma, kuma waɗanda suke tsinuwa a madadin Allah suke tsine musu. Amma rashin adalcin yayi yawa. Yawa, rashin adalcin yayi yawa. Duk wannan abin da ake faɗa na ƙwace kaza, na ƙwace kaza, akwai wani da na ji yana magana cewa dokar tana saba ma abin da ƙudurin majalisa yayi, impeachment offense ne. A kan shi ana iya cire shugaban ƙasa. To ba wai mun ce a cire shugaban ƙasa ba, a'a, mun san dama waɗannan ba za su iya ba. Ai su waɗannan ana magana ma ka aka ce wai 'yan majalisu 'yan amshin shata ne. To wannan ba su kai 'yan amshin shata ba. Idan 'yan amshin shata akwai abin da in ya faɗa suna ƙarawa. To su waɗannan ba su ma kai 'yan amshin shata ba. Ya kamata zamanto 'yan amshin wawa ne, domin 'yan amshin shata masu hikima ne. Amma dai duk da haka ya kamata su san haƙƙin al'umma da
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, ranar Narba, 5 ga wata na bakwai na musulunci, Rajab, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 24 mercredi ga wata na 12 deuxième mois, Décembre, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo na malam tare da ni, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Yana da gaskiya, kuma dukkan ɗan Najeriya da yake da haƙƙi matsayinsa ɗan Najeriya ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan Allah ya isa masa ko ya saka masa akan irin cin amana da zalunci wanda wasu daga cikin jagororinsu suke musu. Tabbaci haƙiƙa yanzu duniya ta wannan lokaci, kowace ƙasa ta duniya tana ƙoƙarin kuɓutar da kanta daga mulkin mallaka da turawan mulkin mallaka da suke zuwa suna mamaye ƙasashe na musulmi, suna wawushewa arzikin ƙasashen musulmi suna kai ƙasashensu. To a wannan lokaci ne ita Najeriya take ƙoƙarin ƙulla hulɗa da waɗannan masu jajjayen kunnuwa azzalumai su zo su wasushe arzikin ƙasar Najeriya. Allah ya karɓi addu'a malam. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan wannan haɗaka ta Confédération des États du Sahel, AES, Niger, Burkina, Mali, Ta taka rawa a zo a gani a ƙasashen duniya, wanda yanzu in ka lura ka gani, duk wata tasha ta duniya in ka kamo ta cikin yanar gizo, za ka ga ana yada labarai na waɗannan ƙasashe. A shekaran jiya waɗannan jagorori, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, mai girma shugaban ƙasa Ibrahim Traore, sun haɗu a babban birnin Mali na Bamako wurin General Assimi Goita. Aka zo aka yi taro shekaran jiya, aka zo aka buɗe télévision ta AES, aka yi muhimman ƙudurruka, aka rattaba hannuwa domin tattalin arzikin waɗannan ƙasashe na yankinmu na Sahel da bayar da tsaro da al'ummar da ke cikin waɗannan ƙasashe na Confédération des États du Sahel. Sa'annan kuma kun san an yi shekara ɗaya da Assimi Goita yake shugaban wannan ƙungiya ta AES, suka haɗu wuri ɗaya, suka amince, suka ɗauki tuta suka bayar da ita ga Kaftan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, cewa shine zai jagoranci wannan ƙungiya ta AES tsawon shekara guda, wanda abinda mutane suka ji daɗinsa kuma ake alfahari a ƙasashen duniya, iri yadda waɗannan ƙasashe suka haɗa kanunsu wuri ɗaya, ba don komi ba sai don ci gaban ƙasashensu da al'ummarsu da aka yi shekara da shekaru ana musu mulkin danniya, wato daga Turawan mulkin mallaka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mayar da kowa gidansa kamar yadda aka ƙare wannan taro lafiya. Kuma waɗannan jagorori zarata waɗanda Allah ya kawo muna a waɗannan ƙasashe, Nijar, Burkina, Mali, sun kafa tarihi na musamman a duniya, wanda duniya gaba ɗaya idanunta suna kallon waɗannan jagorori da iri yadda suke kishi yankin Sahel, da iri yadda suke kishin ƙasashensu, da iri yadda suke kishin su ga waɗannan ƙasashe nasu sun ci gaba, sun shiga a cikin ƙasashe na duniya waɗanda ake alfahari da su. Duk da cewa ƙasashenmu ba baya suke ba a ɓangaren arziki, ƙasashe ne masu tattalin arziki, masu arzikin ƙasa, masu arzikin kaza, amma Turawan mulkin mallaka sun zo sun danne waɗannan ƙasashe tare da jagorancin munafukai 'yan siyasa, waɗanda su babu abin da suka sani, karnan farautar Turawa ne. Abin da sun ka sani daga su sai 'ya'yansu kawai. Duk abin da za a yi da ƙasa a yi da ita, in dai su za su kasance akan jagoranci, to ba su da wata buƙata. To kaga wannan ba jagoranci na ba, kuma wannan ba jagora na ba. Saboda haka muke ma wannan ƙungiya ta AES addu'a da fata alkhairi. Allah ka ci gaba da tsare mana waɗannan ƙungiya ta AES. Allah ka ci gaba da tsare mana waɗannan shugabanni masu albarka. Allah ka ci gaba da ƙarfafar da su. Allah ka kare mana su daga sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farauta 'yan siyasa. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arzikin ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Da girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka zame masa jagora a cikin wannan jagoranci, Allah ka zame masa jinsa, Allah ka zame masa ganinsa. Allah ka sa duk abun da zai aikatawa ya kasance alkhairi ga ƙasar Nijar, talakawan Nijar. Ya Allah, duk abun da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ko an ba su shawararsa, Allah ka goge sa daga tunaninsa. Allah ka kama masa, Allah ka dafa masa.